Yadda irin nan haka za a yi mar har ƙarshen rayuwarsa. Sai an gama siyasa ma ana masa in yana rayu. Inda za a gama siyasa da wuri, a ce za a gama ta da wuri, wallahi har a gama siyasa soja ya zo Najeriya, wallahi sai an ci gaba da kama Muhuyi. Don kullum ina da abin da za a kama shi in dai dan adam ne. Kullum in dai ka ga ba a kama shi ba, a shirya kama shi ba. Amma in dai an shirya kama shi, za a zo a zauna a ce to, Muhuyi ya yi kaza lokaci kaza, lauyoyi kaza suna tuhumar kaza. Kazancen kenan. Dan Najeriya an baya san ka ko kuma kai masa laifi, ka zauna da shi lafiya ma aka kare. Bare ka takura macen, ka takura macen, kuma rasa amfani da wata dama ta wasu shugabanni. Shugaban farko ya amfani da kai, ka bata da waɗancan. Shugaba na biyu ya amfani da kai, ka bata da na farko. Ina za ka zauna lafiya? Shekaru muka yi muna magana akan Muhuyi Magaji Rimin Gado. In ya kama wannan miman nasiha, in ya kama wannan miman nasiha. Ɗauki ma jiya an kama shi an sako shi. Dan Allah, da aka ce zo an kama shi, mai kaunarsa ya ji daɗi? To ya fara kama shi akai.
So mun taɓa ne.
A rai rayuwar da suka ɗauko suka to suna yi, suka gina wa kansu da Gandujiya da Kwankwasiya, fara kama Muhuyi aka yi. Kaga ai an ba da belin sa jiya. To me ya kama kamun? Me ya ka belin? Me yayi? Misali nake baka. Ai abubuwan da i a baya ne na son zuciya, cewar ya shiga gidan wani ya ɗebe mar kaya, ya shiga kamfanin wani ya ɗebe mar kaya. Duk za su zo wannan maganganun. Lokaci kaza ya ƙwace kayan wani, ya kama wani. Yadda irin nan haka za a yi mar har ƙarshen rayuwarsa. Sai an gama siyasa ma ana masa in yana rayu. Inda za a gama siyasa da wuri, a ce za a gama ta da wuri, wallahi har a gama siyasa soja ya zo Najeriya, wallahi sai an ci gaba da kama Muhuyi. Don kullum ina da abin da za a kama shi in dai dan adam ne. Kullum in dai ka ga ba a kama shi ba, a shirya kama shi ba. Amma in dai an shirya kama shi, za a zo a zauna a ce to, Muhuyi ya yi kaza lokaci kaza, lauyoyi kaza suna tuhumar kaza. Kazancen kenan. Dan Najeriya an baya san ka ko kuma kai masa laifi, ka zauna da shi lafiya ma aka kare. Bare ka takura macen, ka takura macen, kuma rasa amfani da wata dama ta wasu shugabanni. Shugaban farko ya amfani da kai, ka bata da waɗancan. Shugaba na biyu ya amfani da kai, ka bata da na farko. Ina za ka zauna lafiya? Abin da muka faɗa kenan muke ƙara faɗa, muka ce duk abin da za ka yi, ka yi ka zauna lafiya, ka zauna da kowa lafiya, kai ma nan gaba sai ka zauna lafiya lau. Babu abin da ba zai ƙare ba. Duk girman mulki da daɗewarsa zai ƙare. Ka duba yadda aka yi Ganduje kamar ba ba. Ka duba yadda aka yi mulkin Kwankwaso kamar ba ba. Duba sun da aka yi na shekaru, gashi yanzu kamar ba ba. Bari Abba, kwanan nan zaka ji ana lissafin da Abba ne gwamna in dai muna rayu. To wannan haƙurin da muke bashi da kuma ƙoƙarin da yake yi na taimakon Kana, dan yanzu abin da ya ɗauko ɗin nan yana yi, mu a gurinmu shine soyayya ta gaskiya. A yi wa Kano addu'a, a yi wa Kano aiki. To mu muna jin daɗi. Ba wanda zai soki wannan komai shaidancinsa a duniya. A ce Abba ya zo yi min aiki a Dawakin Kudu na kwalta da abubuwan da suka mata, kuma tafi na su. To me nake so yi kenan? Shi dan Dawakin Kudu ya zan kallace shi ga masa ni dan siyasa ne?